Sai ka zauna da mahaifiyarka duk awa 24, kana shiga ɗakinta sau hudu, sau biyar, wata ran ma'anan kake baccin rana, amma ba ta taɓa barin ka san waɗanne kwanaki ne ba ta sallah ba, waɗanne kwanaki ne ba ta azumi. Saboda me? Saboda ta ɓoye maka. Ko da tana cikin larura da ya hana ta sallah da azumi, ba ka ganewa. Waye ya taɓa gane in ka kai shekara 50 ko ma 40 ko 60, waye taɓa gane kwanakin da babarsa ba ta sallah? Amma yanzu yaran yanzu akwai wanda suke zuwa social media masu yi posting, sai da ce, "Prayer and fasting, today I am off." Ita take faɗa, kai kaji. Ai shi yasa dukkan wata wayewa da ta sa muka bar addini, Allah wadan wayewar. Dukkan wata wayewa da ta sa muka yi watsi da kunya, Allah ka raba mu da wannan wayewa din. Ai addinin Musulunci wallahi babu shi, babu imani idan babu kunya. Mun bar zamanin da iyayenmu ba sa kwanaki mata ba sa sallah ba ka sani ba, azumi ma ba ta iya cin abinci. Yanzu wata za ta zauna a falo take zama ba ta azumi, tana cin abinci a Ramadana. Ta zauna wai kowa ma ya ganta, a mata magana ta yi bala'i, "Ni ba na sallah." Ba ta wai tana ba za ma ce ta fira, tana menses ita, haka za ta gaya maka. Allah ta'ala ka gyara mana al'amuranmu, Allah ka gyara mana al'amuranmu, Allah shi samu wanye lafiya. Addu'a ta 213 ita ma.